Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan cikin wannan gida, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan cikin wannan gida, yau ma dai mun zo muku da wani sabon sirri mai albarka, insha Allahu. Wanda kuma insha Allahu in aka daure aka jarraba wannan sirri mai albarka, to da yardar Ubangiji za a ji daɗinsa in Allah ya so ya yarda. Wannan sirri shi ma dai kusan yawanci dai za ku ga muna ta kawo muku abubuwa dai akan mallaka. To da ke gaskiya su ne wanda aka fi yawan tambayar mu a kai. To shi ne ka ga da ke an fi yawan tambayar mu a kai, dole za mu fi yawan kawo shi a ciki. Insha Allahu. Wannan sirri ne mai, wato mujarrabin, wato wanda in aka yi wannan sirrin da yardar Ubangiji, duk in aka yi wannan sirrin kowa ko mutum nawa kuke so ku mallaka, to insha Allah da yardar Ubangiji za a saka suna a wannan abubuwan da muka ga da kuka ga an bubbuɗa. Insha Allahu. Wannan sirri, ‘yan uwa, kar ku yi wasa da shi. Allah, wannan sirri ne wanda yanayi sosai da sosai wallahi. Yanayi sirri ne wanda ba kokwanto a cikinsa. ‘Yan uwa, don Allah ku daure ku jarraba wannan sirri ku gani, insha Allahu. Kuma kar ka ce ka gwada wannan sirri, ka gwada wannan sirri, har yau har gobe muna ƙara gaya muku. Kar ka ce ka gwada sirri guda ɗaya bai yi ba, ba za ka ƙara yin wani ba. Ba haka ba ne ba abun. Wallahi haƙiƙa. Ko ma me dole ne wani lokaci duk abin da kake so to dole fa sai ka sha wahala a kansa. To insha Allahu da yardar Ubangiji kuma in dai za ka yi ɗin, in Allah ya so ya yarda, to Allah zai baka nasara a kan abun. In Allah ya so ya yarda. In dai ana yi ɗin to Allah zai ba da nasara a kai. To shi ne muka so mu kawo ‘yan uwa. Shi ma duk abin da kuka ga mun kawo muku wato cikin gidan nan, kamar yadda muke gaya muku ne, sai mun gwada mun gani. Yana yi sai dai in mutum daga jikinsa ne, ko kuma bai yi abin ma'ana daidai ba. Duk abin kuma da baka rubuta shi daidai ba ko kuma baka yi shi daidai ba, to fa ba za ka ga abin daidai ba gaskiya. Rubutu da yin aje a yi amfani da abin shine ka tsaya ka yi rubutu mai kyau, ka tsaya ka fahimci abin sosai. To a nan za ka ga amfanin abun kuma a nan za ka ga wato abin ya yi da yardar Ubangiji, insha Allahu. Wannan sirri ana yin sa ne kamar haka. Wato daga zarar in aka gama wannan aka rubuta wannan abubuwan da kuka gani, sai a samu kifi, kan kifi. Laya za a yi guda uku, sai a samu kan kifi, sai a buɗe bakinsa, sai a sa. In aka sa to sai a kwaɓa ƙasa ɗanya. In aka sa kifin nan to sai a je a binne kifin. In aka binne kifin sai a kwaɓa kuma ɗaya, sai a kwaɓa ɗanyar ƙasa ita ma sai a saka, sai a binne. Sai kuma a je a samu shuri ɗayar, sai a je a binne a cikin shuri, insha Allahu. Allah.